الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi mana barka da saduwa a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Abu Ayyub Al-Ansari a unguwar Rijiyar Zaki, wanda yau shine 6 ga wata kenan ko malam? 6 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan uku a miladiya ta 2025. Ba don komai ba sai don tattaunawa tare da 'yan uwa da kuma ƙarar juna dangane da abin da ya shafi lamari na addinin musulunci. Mun tattauna tare da malam dangane da maudu'in da ya kamata a ce mun tattauna a kansa. Amma abin da muka tsayu a kansa cewa za mu tattauna a kansa shine za mu yi magana a kan mace ta gari. Ya ake mace ta zama ta gari? Wace irin mace ce ake cewa da ita mace ta gari? Sannan za ki auna kanki da abin da za a faɗa na sifofin mace ta gari. Ki ga cin cewa ke wace iri ce a cikin mata. Shin ta gari ce ke ki ɗora kan abin da kike yi? Ko ke ba ta gari ba ce ba ki gyara daga kan abin da kike akan sa na kuskure? Idan muka kalli rayuwarmu ta yau da gobe, za mu ga mafiya yawan waɗanda suke riƙe da ragamar rayuwarmu za mu ga mazaje ne. Gwamna namiji, mataimakinsa namiji, kwamishinoni mazaje, 'yan majalisu mazaje, 'yan kasuwa mazaje. Kusan gabaki ɗaya rayuwarmu za ki ga maza su ne suke riƙe da ragamar gudanar da ita. To amma idan kika koma a gefe guda kika yi tunani mai zurfi, za ki ga kowane namiji a tare da shi da akwai wasu irin mata a ɓoye wayanda su ba a ganin fuskarsu, amma kuma tasirin samuwarsu yake da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu. Domin waɗannan da suke jagorantar rayuwarmu ta yau da gobe suna jagorantar mu ne bisa koyarwar waɗannan mataye. Waɗannan mata za mu ga su ne suke da aiki guda uku a cikin gidaje. Ta farko za ta iya zama matarsa ce. Matarsa a gida tana yin aiki uku. Aiki na farko shine tana aikin kula da shi wannan namiji ɗin, da bashi nutsuwa, da bashi kwanciyar hankali yadda zai gudanar da al'amarin al'umma a waje a cikin kwanciyar hankali. Aikinta na biyu da take yi a gida shine tana ƙoƙarin samar da waɗansu mazajen a cikin ƴaƴayenta domin su ma su zama masu amfani a cikin al'umma idan sun fito waje. Sannan aikinta na uku shine tana ƙoƙarin samar da mace ta gari irinta, wacce ita ma za a aurar da ita ta je wani gidan ta ɗora da kyakkyawan aiki irin na mahaifiyarta, ta samar da mai gida na gari, ta samar da 'ya'ya na gari mazaje, ta samar da ita ma wasu matayen na gari da za ta kai wasu gidajen. Wannan matar da take da wannan sifa ita ce ake cewa da ita mace ta gari. Wannan suna ne dunkulalle, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ta harshen manzo sallallahu alaihi wasallam ya dinga kiranta da wani irin suna mai daɗi, sai ya ce da ita almar'atu saliha. Almar'atu saliha. Akwai hadisai da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga ambatan mace ta gari da wannan suna. Za mu ɗan ambaci guda ɗaya biyu a ciki sai mu ƙara gaba. Hadisi na farko shine hadisin Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ad-dunya mata'un, ad-dunya mata' wa khairu mata'id dunya al-mar'atu salihah. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa duniya ƙawa da ado da ababen jin daɗi na rayuwa. To a cikin dukkanin ababen da ake jin daɗi da su na rayuwa, jin daɗi ta fuskar samun nutsuwa, samun saiti Babu kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa mutum arziki da samun mace ta gari. Wannan hadisi al-Imam Muslim ne ya rawaito shi. Sannan har wa yau da akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce min sa'adati ibn Adam thalathatun. Abubuwa guda uku suna daga cikin ababen da ke nuna sa'ada, jin daɗi da samun rabauta a cikin rayuwar ɗan adam. Kamar yadda kuma abubuwa guda uku suke nuni zuwa ga cewa rayuwar ɗan adam tana cikin masifa da bala'i. Shine ya ce wa min shiqwati ibn adam thalatha. Kamar yadda kuma abubuwa guda uku suke cikin taɓewa da asara da kuma wahala a cikin rayuwar ɗan adam. Sai ya ce min sa'adati ibn adama, ukun farko da aka faɗa na cewa suna daga cikin jin daɗi ta rayuwar ɗan adam, ya ce na farko shine almar'atu salihah, shine mace ta gari. Na biyu ya ce wal maskanu salih, da kuma gurin zama gida wanda ike mai kyau, mai faɗi, mai yalwa, wanda mutum zai zauna ya sakata ya wala a cikinsa. Sai na uku ya ce wal markabu salih. Abu na uku shine abin hawa. Abin hawa shi ma lafiyayye mai kyau. Waɗannan abubuwa guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace su, ya ce idan Allah iya mutum arziki da samun su, to ya samu jin daɗin rayuwarsa ta duniya. Malamai suka ce waɗannan abubuwa guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata a wannan hadisin, menene alaƙar su da juna? Mace ta gari, gidan kwana da abin hawa. Suka ce su waɗannan abubuwan ba wai ababe ne da kake buƙatar su a rayuwarka yau ka yi amfani da su gobe ka gama ba. Ababe ne da kullun kana cikin kishirwar buƙatuwa zuwa gare su. Matarka za ta sana'anta maka abincin da za ka ci, za ta baka nutsuwa da kwanciyar hankali, za ta kula da kai, kana bacci kan ka tashi an sana'anta maka abinci, an maka kaza. Ɗawainiyar da mata take da mijinta, da ɗawainiyar da take da iyalinta da 'ya'yanta, ta fi ƙarfin a saka 'yan yatsa a ce za a ƙirga. Saboda haka wannan buƙatuwa zuwa ga namiji da namiji yake da ita zuwa ga wannan kulawa ta 'ya mace, kulawa ce continuously ko da yaushe. Don haka aka ambace ta shine abu na farko. Abu na biyu shine almaskan, gurin da mutum zai kwanta. Shi ma guri ne da dindindin kake da buƙatuwa zuwa gare shi, inda zaka kwantar da haƙarƙarinka kai bacci idan ka dawo daga gurin neman ka. Gurin da zaka iya zama ka sakata kawala, gurin da zaka shiga ka je ka biya buƙatar ka ta ɗa namiji, gurin da zaka je ka uguna ka je kai kaza kai kaza, ka cire kayanka kai komai, wannan shine gidanka. To nan gurin kullun kana da buƙatuwa zuwa gare shi, babu ranar da za a ce baka buƙatar sa. Sai abu na uku, abin hawa. Kullun a cikin buƙatuwa kake na ka fita, ka tafi gurin nema, ka tafi gurin ɗaukan karatu, ka tafi sada zumunci gurin mahaifanka, ka je gurin kaza, ka je gurin kaza, ba zai yi ka zauna a cikin gida ba. To tunda zaka fita zaka buƙatu zuwa ka je wani gurin, la'alla wata ran kai kadai, la'alla wata ran da kai da iyalinka zaka kai su ba su da lafiya, za a je asibiti, za a je wani zumunci da abubuwa makamanta wannan. Ashe lallai abin hawa shi ma abu ne da ake da buƙatuwa zuwa gare shi a darurar rayuwa. To wayannan ababe guda uku za mu ga suna ɗamfara da rayuwar ɗan adam. To sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da zarar mutum ya samu waɗannan ababe guda uku masu kyau, ya samu mace ta gari, ya samu gurin zamansa wanda ya nutsu da zuciyarsa cewa ya gamsu da nan, sannan guri na uku shine ya samu abin hawa da zai ɗawainiyar yau da gobe da shi. Manzo Allah sallama ya ce Allah ya bashi alamar cewa rayuwarsa a cikin jin daɗi take. Har wa yau dai wannan mace ta gari, akwai hadisin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yadda da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya fassara wa ake nufi da wace ce almar'atu salihah. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Sayyidina Umar, ala ukhbiruka bima yaknizul mar'u? Yace Umar, shin bana baka labari dangane da abin da ya kamata a ce shi mutum zai taskace a gidansa ba, a matsayin dukiyar da babu irinta a duniya? Kamar ya ce ya Rasulullahi ga ya mana ita. Sai ya ce da shi almar'atu salihah, shine Allah ya yi wa mutum arziki da samun mace ta gari, allati idza nazara ilaiha sarratu. Yace ita ce macen da idan mijinta ya kalle ta ransa zai fari da kallanta, kallanta kawai zai faranta masa zuciyarsa. Wannan ita ce sifarta ta farko.
Allati idza nazara ilaiha sarrathu, ita ce wadda mijinta da ya kalle ta za ta faranta masa rai. A zuciyarsa kawai zai ji yana kai Allah na gode ma da ka bani wacce. Bai ma furta ba ta ji, amma a zuciyarsa yana alfahari, yana gode wa Allah da samunta. La'alla saboda yadda ya ga tana tiritiri da shi, tana ririta shi, tana lallaba shi, tana tausaya masa, tana nuna masa ƙauna, tana sansa a baki da kuma aikace. To idan ya kalle ta sai ya ji wannan sanyi a zuciyarsa. Shine abu na farko. Abu na biyu ya ce wa idza amaraha ata'atuhu. Sifata ta biyu kenan. Duk lokacin da mijinta ya mata umarni tana masa da'a, ba ta kangare masa, ba ta sa'insa da shi, ba ta yin kace na ce da mijinta. Wannan ita ce sifarta ta biyu, ita wannan almar'atu salihah da manzo sallama yake ta faɗa mana ita. Abu na uku ya ce wa idza gaba anha hafizathu, kuma idan ya fita daga gida baya nan za ta kare masa mutuncinsa, za ta kiyaye masa kimarsa. Ma'ana za ta kare masa kimarsa shine abubuwa ne guda uku. Na farko shine za ta kare masa kanta a kankin kanta. Akwai wacce idan ka fita baka nan, to kuma abinda idan kana nan bata yin sa za ta yi. Wata tana da aure amma kuma tana da abokai, musamman yanzu da ake harkar social media. Idan mijinta ya fita za ta kunna WhatsApp ko za ta kunna wani daga cikin platforms na social media. Tana da friends a nan maza, ta yi waya da wani, ta yi chatting da wani. Wata idan kana nan tana zaune za ta yi kaza, in baka nan za ta yi wani abu kuma mara kyau, to ba za ta yi haka ba. Wata idan kana nan za ta lallaba maka dukiyarka da abin da za ka kawo a cikin gidanka na abinci da sauransu, za ka ga tana yin kaffa-kaffa. Amma idan ka fita za ta iya ɗiba ta bayar kyauta, wata ma takan ɗiba ta siyar, wata takan je ta caji aljihu, wata takan san wani guri da kake ɗan soke ɗan kuɗi ta je ta ɗan zaruwa na abu. Wannan rashin kiyaye amanarsa ne lokacin da baya nan. To baya daga cikin sifar almar'atu salihah, mace ta gari wacce za ta mu'amalanci mijinta da ƴan uwan mijinta da dukiyar mijinta yadda yana nan haka in baya nan ma haka za ta yi. Yadda in yana gari za ta fita cikin sutura da ta mutunci, haka in baya nan ma haka za ta yi. Yadda take in yana nan in baya nan ma haka take yi. Wannan ita ce sifarta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa idza gaba anha hafizatu. To wannan ta sa malamai suka yi magana akan cewa kawai a dunkule almar'atu saliha ita ce mace mai addini. Mace ta gari ita ce macen da take kiwatar mai addini ya ce a cikin mu'amalolinta. Almar'atu saliha kuma bata takaita akan iyaka mace mai aure ba, har wacce ba ta da aure ita ma ana neman wannan sifa daga gurinta. Wannan ta sa na Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake ba mu labari kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda huɗu ne suke sawa a auri mace. Tunkahul mar'atu li arba'in. Annabi alaihi salam ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Abu na farko ya ce limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha. Annabi alaihi salam ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Abu na farko saboda dukiyarta. La'alla yar masu kuɗi ce, ko da ta taɓa yin aure mijinta ya rasu, ta gaji kuɗi, ta zama babbar hajiya. Haka dai hajiya mai kuɗi saboda kuɗinta wani sai ya ce bara ya lallaba ya je ya aure ta dan ya amfana daga abin da take da shi na dukiya. Wata kuma saboda kyanta ne, ita kyakkyawa ce, to bara ya je ya aure ta saboda wannan kyawu nata. Wata kuma ƴar dangi ce, danginta familinta su ne suwa na suwa na suwa na suwa ne, to bara ya je ya aure ta saboda wannan dangin nata ko saboda wannan sunan nata. Wata kuma ana aurenta ne saboda addininta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ni a shawarata idan ka tashi zaka aure ka auri macen da take mai addini ce. Nuni ga cewa wannan addinin shine kwalitin da ake kiransa da cewa almar'atu saliha, mace ta gari. To nagartar ta tattara ne a ƙarƙashin kula da addinin mace. Saboda duk sauran ababen can guda uku da aka ambata kafin addini, kowannen su tabbacin sa babu shi. Abu ne da yake temporary.
Wani ma in ka je zaka gan shi ba ma haƙiƙa ba ne, ba tabbas ba ne ba. Kakan auri mace saboda ka ce dukiyarta ko kai wacce ai akwai kuɗi a gurinsu, masu kuɗi ne. Sai ka aure ta sai ka ga ashe kuɗin nata ba hannunta suke ba, a hannun wani ƙanin babanta suke ko wan babanta. Ƙanin baban nata kuma mai zafi ne, ko wani yayansu, wani mai tsauri wanda ita ma sai dai ƙarshen wata ko yake ɗan tsakura mata wasu abubuwa. Ka je kuma ka aure ta kuma ba a baka kuɗi ka sai motocin ba. Wata kuma za ka aure ta ka ce saboda tana da kyau. Kyau ba shi da tabbas. Za ka aure ta akwai tsufa. Wata ma ba tsufan ba, kyan kawai iya na fuska ne. Amma ɗabi'arta, halayenta, zuciyarta sai ka gwammace ma baka aure ta ba ma. Wata dangin nata ka aure ta saboda ƴar dangin su wane ce, wallahi rana ɗaya ka samu saɓani su ƙungiya su zo gida su zane ma jikinka kuma. To kin ga abu ne da babu tabbas a kansa. Amma abin da yake da tabbas kike da garanti a kansa shine addini. Shi wannan baya tsufa, baya canjawa, kuma tasirinsa zai bayyana akan mijin, tasirinsa zai bayyana akan ƴaƴan da aka haifa. Kai duk wanda ya raɓi gidan ko da makoci ne sai yayi madalla da gidan, saboda matar gidan mata ce da take mai addini. So Annabi sallama ya ce a auri mata wadda take mai addini. Wannan ta sa ɗaya daga cikin malamai, Malam Ibn al-Jauzi, a cikin littafinsa Kashful Mushkil yake cewa wa salahul mar'ati dinuha. Idan ana maganan nagartan mace to ana magana ne kawai akan addininta. Ke ce domin ma'abociyar addini tajtanibul anjasa wal awsakh. Domin idan mace ta zama mai addini ce, to duk abin da yake datti ne da najasa nisantarsa take. Najasan nan ta zahiri da ta baɗini, ta ma'ana, ta hissiya da ta ma'anawiya. In dai mace mai addini ce ba ta yadda ta tsoma hannunta a cikin najasa. Duk abin da ake na baɗala da lalata a social media da wane ne, ba za ki taɓa ganin mace mai addini a cikinsa ba. Ba za ki taɓa gani ba. To wannan shine tasirin addini a cikin rayuwar auratayya. Yace to wannan mata haka take, kuma tana da kyawawan ɗabi'u, tana da kyawawan halaye, sannan tana ba wa kanta haƙuri dangane da kaushin halayen mijinta. La'alla mijinta yana da waɗansu halaye marasa kyau, to tana ƙoƙari ta ga ta haƙurƙurtar da kanta akan waɗannan halayen nasa, sannan kuma ta koya wa kanta ya za ta yi ta gyara shi a cikin waɗannan kurakurai nasa. Da sauran abubuwa da malam ya kawo akan cewa za ta rufe masa sirrinsa, za ta kiyaye masa mutuncinsa, sannan ba za ta ci amanarsa ba a kankin kanta, kuma ba za ta ci amanarsa ba a cikin abin da zai iya ba ta ajiyarsa na dukiyarsa ba. Wannan duka sifofi ne malam ya ringa koro su, suna da yawa dangane da abin da ya shafi mataye. A dunkule wannan ita ce mace ta gari. To idan muka ce ya za a yi ki zama mace ta gari a gidanki, tunda zama ne, za ki iya zama mace ta gari idan da ke ba mace ta gari ba ce. Idan ke mace ta gari ce, za ki iya ƙara nagarta akan nagartar da kike da ita. In muka yi tambaya muka ce ya za ki zama haka, ya za ki, wani mataki za ki bi? Mataki na farko da za ki bi shine za ki tabbatarwa da kanki cewa ke mace ce. Sai kin fara samun confidence a cikin zuciyarki cewa ke ɗin nan wacce ba namiji bace ba, mace ce ce ke. Don haka duk abin da ake nema na kwalitin ya mace ki tabbatar kina da shi. Daga ciki abu na farko shine zaki sa wa mijinki gamsuwa a cikin zuciyarsa akan cewa lallai matata na gamsu da cewa mace ce ta gari. Duk ƙoƙarin da zaki naki gyara cikin gidanki, matuƙar mijinki bai gamsu da nagartarki ba, aikin banza zaki. Matukar mijinki bai yarda da cewa ke din kin kai ba, to zaki bata kanki lokaci ne. Akwai waɗanda tun asali sun ɓata rawarsu da tsalle ta yadda suka ɗauki ɗabi'u waɗanda ba na mata ba, sai suke yin su tsakaninsu da mazajensu. Wannan ta sa mazajen sai suka yi losing hope a kansu. Sai ya fara tunanin bara ya auro wata, la'alla ita zai samu abin da yake nema a gurinta. Misali suka ce za ki iya kallon misali, ai kuna jin kaza tana yin wannan zakara yana yin cara, kuna yin jin zakara da ɗan uwansa zakara suna yin faɗa, to ga sun fito da gashin wuyansu suna faɗa.
Amma kin taba gani ana yi da kaza? Kaza ba ta cara, ba ta yin cara. Wannan kukuru ɗin na zakara ta ɗaga ba ta yi, kuma ba ta zuwa a yi wannan faɗan tare da ita, ita da zakaranta. Amma tare da haka zai iya zuwa ya je ya ɗauko kayan abinci, me ake cewa ƙwaya ko ta abinci, ya bata ta ci, shi kuma ya je ya ci tsakuwa. Saboda ba ta ɗaga masa kai, ba ta yadda ya ɗaga muryarsa ita ma ta ɗaga, ba ta yadda ta haɗa kafaɗarsa da tata, sai ta yi ƙasa da kanta. A haka kuma sai ya zama bawanta yake hidimta mata. To idan mace ta ɗauki wannan strategy ɗin, kar ta taɓa ɗaga wa mijinta murya, kar ta taɓa ɗaga masa kai, ki yadda shugabanki ne, ki yadda jagoranki ne, to wallahi idan kika yi haka kika yi ƙas da kanki, kin kammale da rayuwarsa gaba ɗaya. Sai ya zo yau da gobe wallahi sai ya zama yana hidimta miki kamar ke kaɗai ce mace a cikin gidan duniya. To wannan shine strategy na farko da mace za ta fara bi. Sai ta siyo yardan mijinta, ta bashi gamsuwa da yadda a cikin zuciyarta akan cewa ita ɗin ta san me take kuma ya yarda da ita. Ta yadda duk sanda wani abu ya tunkaro shi ya shigo shi a cikin rayuwarsa, ita zai nema ya ce wacce ga matsala, ba ni shawara, ba ni mafita. Wacce idan ya shiga cikin rikici ita ce za ta kwantar da hankalinsa, ba wacce in ya shiga cikin rikici ita ce za ta ƙara bulbula masa bala'in musifa ba. To wannan gaba ɗaya kin rasa qualities ɗinki na ƴa mace a gurinsa. Misali, hali mafi ban tsoro shine lokacin da zaka ga wata halitta da za ta tsorata ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je kogon Hira, sai ya ga mala'ika Jibril ya zo masa a sifarsa da fuka-fuki 600. Tashin farko ina Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi, ɗan garin Makka ne, yana da dangi, yana da iyali, yana da suwana da suwana da suwana, su sai da na Hamza, duk suna cikin garin Makka, amma kai tsaye gurin matar sai tafi. Nana Khadija. Da ya je gurin ta ya ce zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Nana Khadija ta lulluɓe shi, sai ya dinga ce mata inni khashitu ala nafsi. Yace Khadija wallahi tsoro nake ji, ina ji wani abu ne zai same ni. Annabi yana makyarkyata. A matsayinta na mace, mijinta ya gamsu ya shiga cikin halin makyarkyata, gurinta zai tafi kai tsaye ya kai mata kukansa. Idan kika karanta abin da ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kadai ya ishe ki makaranta a cikin zamantakewa aure. Sai ta kwantar masa da hankali, ta bashi tabbaci akan cewa wallahi ya rasulullah, bata faɗi sunansa ba, ta ce wallahi ya rasulullahi Allah ba zai taɓa kunyata ka ba, Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Sai ta fara karanto masa waɗansu kyawawan halayensa. Ta ce kai fa mutum ne mai sada zumunci, kai fa mutum ne mai kyautata wa mutane, idan fa mutane sun shiga cikin wani hali kana samun musu mafita. Ta dinga gaya musu waɗansu irin kyawawan halayensa ta cikin wani irin salo na wata irin murya mai kwantar da hankali. Kafin ta gama jawabanta, hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama kwantawa. Ta ce saboda haka ka kwantar da hankalinka, Allah ba zai kunyata ka ba. Da ta tabbatar ya samu nutsuwa, Annabi sallama ya kammala a guri guda, sai kuma ta ce to tashi mu je gurin wani daga cikin babbanni na, dan uwan babana, Waraqatu dan Nawfal. Ta ce zo mu je gurin sa kuma mu nemi shawarwari, ka bashi labarin abin da ka gani, malami ne, ba mu san me zai iya gaya maka ba. Wannan sifar mace ta gari kenan. Sifar mace ta gari kenan. In ka shiga cikin tashin hankali, kwantar da hankalinka za ta yi, ka gamsu za ka zo gurinta za ta baka mafita. Sannan ka samu nutsuwa da gamsuwar cewa idan matarka ta baka shawara lokacin da ka shiga cikin wata damuwa, ko ka zo ka gaya wa mutanen waje ga abin da ta yi min, za su gamsu akan cewa ai wannan matar madalla da ita, shawarar nan da ta baka babu wata shawara kamar ta. Misali, akwai Ummu Sulaim, muna jin sunanta ko? Akwai mijinta Abu Talhat al-Ansari. Lokacin da ɗansa ya rasu, aure mijinta ne, ɗansa ya rasu, amma sai ta tara mutanen gidanta ta ce kada ku kuskura wani ya gaya masa, ni zan gaya masa, ku ƙyale shi.
Abu Talha al-Ansari bai sani ba, bawan Allah ya dawo gida, ya ga matarsa ta yi wata irin kwalliya, ya ga an gyara gida, gida ana ƙanshi. Ya ce kai wai me yake faruwa a gidan nan ne? Ta ce ba komai, alkhairi ne. Ta kawo masa wani irin girki mala, ya ɗiba abincinsa ya ƙoshi. Suka yi duk abin da za su yi a wannan dare. Sai washe gari da safe sai ta fito masa da wani irin salon murya mala. Ta ce yanzu da Allah tambaye ka zan yi ranka da. Ya ce ina jinki. Ta ce yanzu idan mutane suka baka aron ajiya sai suka zo suka ce ka da musu da ajiyarsu da suka baka aro, za ka ji haushi? Sai ya ce haushin me zan ji? Ya san in ji haushi, mutumin da ya bani aron abu sai ya zo ce in bashi abinsu. Sai ta ce wannan wanda ya baka ajiya ko da Allah ne? Ya ce ko da Allah ne. Sai ta ce to ɗanmu da Allah ya bamu dama ajiya ce, to Allah ya karɓe shi jiya. Dan Allah ka ji. Dan Allah in ke ce haka zaki? Ba za ki iya haka ba. Kun ji ko ba za ku iya ba ko? To ita abin da ta yi masa kenan. Sai ta ce da shi ɗanmu da Allah ya bamu ya karɓe shi jiya. Wallahi malam wata abu ne ma bai kai ya kawo ba, mijinta yana tuƙi abin ya faru na bala'i ne, yana tuƙi akan mashin ta kira shi ta gaya masa. Yana ɗauka na shiga uku na lalace, wayyo kaza kaza. Wallahi kan ki ce me yayi hatsari a hanya. Yayi hatsari ya faɗi. Dan abu zaki kira konewa zaki da ruwan zafi kina girki. Wallahi na ƙone, ka to min da magani. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wayannan duka kurakurai ne manya. Kurakurai ne manya. Kada ki kuskura mijinki ya saba da jin kalmomi na tashin hankali daga cikin bakinki. Ya zamana duk kalmar da za ta fito daga cikin bakinki ko da ta tashin hankali ce, ki tabbatar kin yayyafa mata ruwan sanyi, kin mulmule ta tayi laushi, ta yadda ko ta shiga a cikin kunnensa ba zai faɗi ba, ba zai firgita ba. Akwai wanda ko hayaniya yake yi, ki duba lokacin da namiji yake soyayya da mace. Idan suna soyayya, kalmomin da take gaya masa ai masu laushi ne. To ko a cikin abokai in yana zaunan ta kirawo gefe yake komawa sai dan maƙe murya. Na kusa da shi ma ba zai ji me yake cewa ba. Saboda a wannan lokacin lailaye murya take yi. Amma da ranar da aka fara zama kika fara buɗe muryar, kina gaya mai matsaloli, to shi ma a cikin jama'a zai daga, ke menene? Haka zai fara. Menene? Ke kin fiye matsawa, saboda kin fara saba masa da kalmomin da ka'ida ki bai kamata a ce kina gaya masa ba. Kin ga wannan fadanta ne fa ya mutu fa. Amma ki ji kalmar da ta gaya masa. A lokacin ya fusata, yace yanzu kika yi mun wannan aika aika da yaron ya mutu a gidan nan, kika yi kaza kika yi kaza. Tace to zan je zan gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da kika yi. Da ya je ya gaya wa ma'aikin Allah, Annabi sallama yayi madalla da abin da kai, yace ta kyauta. Yace ta kyauta, wannan abin shine wanda ya kamata. Da ya shigo ta gaya masa, da kwanan bakin ciki zai a ranar. Wannan so shine, wannan shine abu na farko. Abu na farko, ki fara siyar yaddan mijinki a zuciyarki, ya gamsu da cewa ke din kin kai, ya shiga matsala ya gaya miki, ba ke zaki roƙa ba, shine zai gane yarda, shine zai gamsu ya yadda da cewa kin kai ai hakan da ke. Matsalarsa ta kasuwa ki warware, matsalarsa ta kaza ki bashi mafita, kuma ya ga haske a ciki. Ki samar da mijinki wannan gamsuwar a kanki, a kankin kanki. Akwai wanda yana da tunani matarsa fa bata tausayin sa a zuciyarsa, amma ba zai iya gaya mata ba, amma a zuciyarsa ba shi da gamsuwa akan ta wallahi. To sai kin yi ƙoƙari kin siyo wannan gamsuwar. To akan ta ne duk abin da zaki gini zaki. Shine abu na farko. Abu na biyu shine sai ki sifanta kuma da sifofin mata na gari. Sifa ta farko, yadda kika ji an ce ma'abociyar addini, to shine sai kin sifanta da ibada. Ibada ta haƙiƙa, ibada ta bautar Allah ta sosai. Zamu bada misali da mata nagari a gidan manzo Allah sallama guda huɗu. Ina ji idan muka yi misali a gidan Annabi ai mun gama. Mace ta farko ita ce Nana Hafsa, ɗan gidan Sayyidina Umar. Allah ya ƙara yarda da ita.
Akwai lokacin da wani abu ya dan taba gilmawa tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisin yana cikin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sauke mata. Sai ya ce wa Hafsa, na sake ki saki ɗaya. A wannan ranar mutane suka shiga cikin tashin hankali da damuwa. Kan ki ce me, sai ga mala'ika Jibril Allah ya aiko shi. Jibril ya zo ya samu manzo Allah sallama ya ce, ya Muhammad, tallakta Hafsa, ka sake Hafsa, wa hiya sawwamatun qawwama, alhali mace ce da take mai yawan yin azumin nafila, sannan ga ta da daddare mai yawan sallolin dare. Wannan fa ba wai mijin nata ne ma yake ba da shaida akan tana yin haka ba, mala'ika Jibril ne Allah ya aiko shi zo ya faɗa akan haka. Hafsa mace ce mai sallar dare, mace ce mai tsayuwar dare, kuma matarka ce a duniya, matarka ce a lahira. Don haka Allah yana umarta ka kamar da ita. A take manzo sallama ya ce mun mai da ita ba ku. Nuni zuwa ga cewa matar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, amma daga cikin ɗabi'arta akwai sallar dare, akwai kuma yin azumin mukan nafila. Dan Allah haka kike? Wannan sifa ce ta mace ta gari. Mace ta biyu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai irin wannan hadisin akan Nana Aisha, Allah ya kare da ita. Mace ta biyu ita ce Juwairiya, Juwairiya bintul Harith. Akwai hadisin ta a cikin Sahih al-Imam Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallar asuba, sai ya shigo gida, sai ya fita da dukudukun safiya bayan sallar asuba, sai ya batta a gurin da ta yi sallah tana yin tasbihi, tana yin zikiri. Annabi sallama tun da ya fita da asuba ɗin nan da safe bai dawo ba sai ya hantsi ya raba wajen ƙarfe 10 ko 11. Da ya dawo tana wannan gurin a zaune tana zikirin. Ku gane nauyin yadda suke bautar Allah matan manzon Allah. Annabi ya dawo ya ce da ita, Juwairiya, tunda na fita kina gurin nan biki ban nan wajen ba? Tace wallahi tunda ka fitan nan ina nan ina ambatan Allah har yanzu ban daina ba. To a nan ne hadisi ya gudana, Annabi sallama ibata subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi. Yace da ita na faɗi wata kalma mai girma zuwa ƙarshen hadisi. Abinda za mu ɗauka a ciki shine yadda Juwairiya matar Annabi alaihi salatu wassalam take yin bautar Allah tun daga sallar asuba har ƙarfe 11. Da Allah a nan wace ce take iya zama ta yi zikiri kawai, ko ta yi salati, ko ta yi istighfari na awa ɗaya kawai, ba abin da zaki ba zaki danna wayarki ba, ba zaki kunna waƙa ba, ba zaki kunna fim ba, ba zaki kunna wannan tashar ba, ba zaki ga komai ba, kawai zaki ta ambatan Allah awa ɗaya. To ita na Hafsa, na Juwairiya haka. Mata ta nawa? Mata ta biyu. Mata ta uku a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai na Zainab, Zainab binti Jahsh, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita kuma akwai hadisin ta a cikin Sayyidina Imam al-Bukhari. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidan, ya shiga masallaci. Da ya shiga masallacinsa, fa idza hablum mamdudun bayna sariyatayn, kawai sai ga tsakanin dirka guda biyu ta cikin masallacin Annabi an daura igiya a jikinsu. A'a, Annabi alaihi salam sai ya ce, wannan igiyar a cikin masallaci na ta me? Sai aka ce ai ta matarka ce Hafsa, tana fitowa ta yi sallah da daddare. To idan ta tsaya tana karatun sallah, tsayuwa ta yi mata wahala, sai ta jingina a jikin igiyar don kada ta zauna. Wannan matar Annabi ce fa. Sai ta jingina a jikin igiyar don kada ta zauna daga sallar daren nan da take. Sai manzo sallama ya ce, ayya, ai ba haka ya kamata a ce kun yi ba. Annabi ya ce idan mutum zai sallah yayi sallah a cikin nishadinsa, don haka tsinke igiyar nan. Idan mace za ta yi sallah ta tsaya ta yi sallata da daddare, idan ta gaji da tsayuwa ta zauna ta yi sallar a zaune. Kaga sai aka kawo mata sauƙi a cikin nau'in ibada, amma ba hana ta ibadar ake ba. Yanzu wannan kadai idan mun gane wannan abin da nake kawo mana cikin gidan manzon Allah ne, wanda a nan ne muke da samfur mafi koli na mata na gari, ga nau'in yadda ibadarsu take tsakaninsu da Allah. Ga sawwama qawwama can ko, ga zakira mai yin zikiri, Ga kuma mai sallar dare dan tsananin tsayuwa har igiya take ɗaurawa. Dan Allah ya ibada ki take in kika haɗa ta da tasu. Ba a magana suna na Aisha mai karantar da ilimi, babban malama ce, tana da karantarwa ɗaya kenan. Na biyu ana maganar na Aisha a matan manzo sallama ta fi kowace yin kyauta. In dai ana maganar kyauta aka ce na Aisha an gama, in kika kawo mata kuɗi shin haka duk za ta iya ɗauka ta ba da su kyauta. Wannan ta sa ɗaya daga cikin ƴaƴan ƴar uwarta na Asma Abdullahi ya ce sai ya shiga tsakaninta da dukiyarta. Yace wallahi kuɗin da ake kawo mata ni zan dinga karɓa, sai da dinga tsakura mata. Akan wannan taladabtar da shi, tace kar ka sake zuwa inda nake, ba ni ba kai. Ta yi masa jan ido. Ana yi mata alkunya ma cewa da ita Ummu Abdullah, babar Abdullahi, amma da ya zo mata da ba daidai ba ta rufe ido ta ladabtar da shi. Sai da ya je kama kafa da wasu sahabbai aka zo aka ce dan Allah ki yi haƙuri ki yafe masa. Haka suke a tsakaninsu da Allah garau, tsakaninsu da tarbiyyar ƴaƴansu na ƙasa da su, shi ma ba sa sassautawa a harkar tarbiyya. Sai da aka kama kafa sosai na Aisha tace to ba komai, mun yafe maka daga yau ka koma gobe. Shikenan. Wannan ibada kenan. Haka abin da ishafi kiyaye dokar Allah, kai ba su ba, waɗanda suke da alaka da su ma suna kiyaye dokar Allah saboda tarayyarsu da su. Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi a cikin Al-Mustadrak ya ba da labari a cikin hadisinsa na 7262 akan cewa wata mata ce da ta je take zuwa gurin boka, aka yi mata wani asiri, ta zo ta yi nadamar abin da ta yi, ta taho gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama za ta ba shi labarin ga abin da ya faru. Sai ta samu ta zo kuma Annabi alaihi salam ya yi wafati baya duniya. Sai ta samu Nana Aisha, sai ta ce gurin Annabi na zo. Sai Nana Aisha ta ce da ita me ya faru? Sai matar ta ce ina da mijina, sai na samu mijin ya bata, ba mu gan shi ba, mu san ina ya shiga ba. Ina son ki rabu da Allah? Ta ce ita bata damu ba, ita dai kawai buƙatar ta ta kara. Sai ya ce da ita to ki je guri kaza ga wata tukunya can, ki je ki fitsari a cikin ta. Da ta je sai ta ƙi yin bawalin, sai ta dawo. Sai ya ce mata kin yi? Sai ta ce na yi. Sai ya ce me kika gani? Sai ta ce babu abin da na gani. Sai ya ce to ƙarya kike baki ba. Sai ya ce in dai kina son buƙatar ki ta biya ki koma ki sake yin fitsari a cikin wannan tukunya. Fitsari kawai. Sai da ta yi haka sau uku, a zuwa na ƙarshe da ta je ta yi, sai ta ga wani ya fito akan doki yana gudu ya miƙe ya yi sama. Sai ta dawo, sai ta ce masa na yi wannan fitsarin. Sai ce me kika gani da kika yi fitsarin? Sai ta ce na ga wani ya fito akan doki ya tafi da gudu ya yi sama. Sai ce to wannan imanin ki ne ya tafi kenan. Ya ce imanin ki ne ya tafi, yanzu kin zama tamu, faɗa abin da kike so. Wanda dama wannan shine sharaɗin bokaye. Daga ran da kika ɗauki ƙafarki kika je gurin boka, to ki tabbatar da cewa kin yi sallama da addininki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Yace wacce duk ta je gurin boka ko ta je gurin ɗan duba ta tambaye shi wani abu ta gaskata da shi, Annabi ya ce abin da ni Annabi Muhammad na zo da shi daga ranar ta kafirce masa. Mujarradin kuma ki je ba wai ke da shi ba, sallaki ta kwana 40 ta zama zero, babu ci. Amma yau mata nawa ne suke zuwa gurin boka? Wallahi wata ma tana zuwa makaranta, wata ɗalibar ilimi ce, Ahlus sunna, sai ki ganta ta tafi gurin boka. La'alla in kika je kika gaya wa bokan, za ki ga wani abu zai gaya miki ki wanda ke ba za ki damu da cewa wannan abun ma wani abu ba ne. Kawai ya ce ki je ki siyo kaza mai ɗan dishi-dishi, ki je ki binne wannan, ke za ki ga ki compare ɗinsa da fitsari mana. Me wahala a fitsari? Amma wannan fitsarin ta ya zama shine sarayar imanin nata. Ballantana mata da suke zuwa kasuwa, ɗan kaji, suna siyan kaji. Wallahi malam, ko a satin nan wata ta zo ta sai kaza. Wallahi wata za ta zo ta siyi kazar, ita ba kazar take buƙata ba, in an yanka jinin kawai za a taro a bata.
Wata kaza, wata kaza, wata kaza, na rantse da Allah kullum mata sai sun zo. Akwai gurin da nake zaune, gurin ana sai da harkar kaji, ina ganin yadda mata suke zuwa. Mace ta zo tana ba da sifar baƙar kaza take so mara dugon kowace irin kala, yadda kika san ba a karantar da mata tauhidi a ƙasar nan. Haka suke yi. Kuma wallahi duk wannan abin duk ƙarya ne. Ƙarya ce, sannan kuma kin rabu da Allah. Idan zaki ba wa ƙwaƙwalwarki tunani mai kyau, kin je gurin wani da sunan shi wannan malam ne, sai kina son zai mallake miki kaza ko zai baki kaza, sai ce da ke ɗauko kaza ki yanka, ba kya tunanin akwai wata alaja ko wata kirista ce ma arniya, ba ma ta yadda da Allah ba ballantana malamin, kuma tana da kuɗi, in kuɗi kike nema, kuma tana da miji, kuma arniya ce, ita kuma gurin wannan bokan ta je. Allah ne yake bayarwa. In baki da shi ki roki Allah, ki ce Allah ba ni, zai baki. Mun gane wannan? So wannan baiwar Allah haka ta shiga cikin wannan hali. To daga baya sai ta yi nadama, sai ta zo gurin Annabi alaihi salam, za ta gaya masa, ta ce da shi ga matsalar da ta shiga. Nana Aisha ta ce sai da na tausaya mata, tausayin da ban taɓa yi wata mace irinsa ba. Nuni zuwa ga cewa suna na Aisha suna kyamar mace da take da irin wannan halaye. To wannan ita ce sifa ta farko. Sai kin tabbatar da cewa kina yin ibada ta sosai, ki yi, ki sa ƴaƴanki mata su yi, ki tashi ƴarki da daddare ki ce ta tashi ta yi sallah, ko ba ta da aure, ki koya mata ibada, ki koya mata azumi, kuma ta ga kina yi ke ma, ke gobe azumi za mu yi Litinin da Alhamis, ba wai zaɓi ƴaƴanki suke da shi ba, sa su zaki su dinga yi. Wannan ita ce abu na farko. Abu na biyu, sai kin koya mata yi wa miji da'a. Mace sai ta zama tana yi wa mijinta da'a, da'a ta sosai kuma. Shine wancan hadisi na Abu Huraira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairun nisa, fiyayyin mataye a cikin mata wacce tafi kowace, allati idza nazarta ilaiha sarratka, ita ce wadda idan ka kalle ta za ta faranta maka rai, wa idza amartaha ata'atka, kuma idan ka mata umarni za ta maka da'a, wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa maliha, kuma idan baka nan za ta kiyaye maka mutuncin kanta da na dukiyarta. Wannan ita ce sifar mace ta biyu kenan, da'a wa miji. Kada mijinki ya zo miki da ra'ayi ko umarni ko izini ko wata doka ki karya ta, ko ki ji cewa ba za ki bi wannan izinin ba. Wannan ba sifa ce ta mace ta gari ba. Kuma rashin yin wannan dukkaninsu illarsu shine wannan gamsuwar da muka yi magana ta farko akan cewa sai kin gina wa mijinki a zuciyarsa cewa ke din kin kai, to waɗannan abubuwan ne zaki kiyaye ya samu gamsuwar akan ki. Wallahi ko bacci yake ya dan buɗe ido sai ya ganki kina sallar dare ya koma, wallahi a ransa sai ya ji wani sanyi. Sai ya ce ai ni gidan nan ko ban tashi ba ina da masu gadi. Sai ki ga wata ran in zai fita sai ya ce da Allah wata dan ringa mana addu'a, akwai wata ɗan harkoki da muke yi yau. Amma ke ban sharabanki da kiji mijinki ya ce ki masa addu'a, saboda ya san yadda yake kwanciya ka kike kwanciya, ya san ba kya wasu sallolin dare, ba kya wasu nafulfuli, so ba zai wane miki masa addu'a ba. Amma wallahi in dai zai dan tashi ya ganki kina sallah gobe, a ransa ya gamsu gaskiya wannan mai addini ce. Mun gane wannan? To wannan shine abu na farko. A nan gurin zaki ga gurin ƙarfafa biyayyar mace zuwa ga namiji, malamai suke tattauna mas'ala akan cewa shin tsakanin mijinki da kuma mahaifinki wane ne umarninsa zai zama a gaba? Wane ne umarninsa zai zama shine umarni na gaba? A cikin Al-Fatawul Kubra an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah juz'in sa na 3 shafi na 146. Aka ce da shi umarnin mace, mace ce ta tsaya ga babanta ya umarce ta, ga mijinta ya umarce ta, wanne za ta yi? Da Allah wanne zaki? Tsakani da Allah. Wata ta ce guda biyun za ta haɗa, sai ta ce baba wanne kai, baba me za a yi, miji wanne za a yi, sai ta yi kowanne.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aka tambaye shi akan wannan matsalar. Ga amsar da ya bayar, yace alhamdulillahi rabbil alamin. Almar'atu idza tazawwajat, yace mace idan tayi aure, kana zawjuha amlaka biha min abawaiha, yace mallakarta mijinta yafi mallakarta sama da iyayenta biyu. Wa ta'atu zawjiha alaiha aujab, kuma da'ar da za ta yi wa mijinta ita ce mafi zama wajibi sama da da'ar da za ta yi wa iyayenta. Kiji? Dan Allah haka muke? Saboda wannan da'ar, wannan biyayyar mechanism ne mai ƙarfi da yake kama zuciyar namiji. Da wannan da'ar da wannan biyayyar zaki mallake shi, ki masa duk abin da baki tunani. Abin da kike tunanin boka zai yi, da wannan biyayyar da wannan da'ar zaki masa komai. Mun gane wannan ko? Za mu ga misali lokacin da aka yi wa Nana Aisha kazafi. Mun san kissar ko? Kissar kazafi da aka yi wa Nana Aisha. Idan ke ce kawai sai kika ji wannan labari cewa a gari gashi ana yadawa kaza a kanki, amma gaya wa mijinki, da Allah me zaki na farko? Ai mijinki in ya dawo farko gidan nan zai ganshi a kulle, kin tafi gida. Sai dai ma a masa waya a ce ka zo gidanka akwai matsala. Nana Aisha abin da ta yi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ta jira ya dawo, ta je ta same shi, sai ta ce da shi ata'adhanu li an atiya abawayya? Ki duba ki hasasa girman bala'in da ta shiga. Zarginta aka yi fa da lalata fa da wani, kuma aka gaya wa mijinta, mijinta kuma isauya mata ɗabi'a yadda isa ba mata baya mata yanzu. In ya zo ba ta da lafiya lokacin fa, sai dai kawai ya ce ya masu jiki, kawai sai ya miƙe tafi. Ba zai tsaya masoyiya ya jiki ya kaza ba, a'a, ya masu jikin naku, kawai sai ya wuce. Amma da annabi ya zo ce masa ta yi, dan Allah za ka mun izini na je na samu iyayena? Ki duba girman neman izinin miji. Ta shiga cikin bala'i da musiba na zargi, amma bata fita daga gidan ba. Wannan ta sa wasu daga cikin malamai ma suke kawo dalilai da irin wannan da ire-irensa, suka ce ko rashin lafiya iyayenki suke yi, ba za ki fita daga gida ba sai mijinki ya miki izini. Sai mijinki ya miki izini za ki fita ki je ki duba iyayenki, ko za ki je ki yi kaza, za ki je ki yi kaza. To dan Allah, idan ya zamana mijinki akan haƙƙin ki na cewa ana zargi ya shiga tsakaninki da shi, ko za ki je ki duba iyayenki marasa lafiya, an ce ba za ki ba sai kin nemi izininsa, ya kuma abin da bai kai haka girma ba? Akan zuwa gidan biki wata sai ta yi fada da mijinta, wallahi sai na je bikin nan, sai dai in ka dawo duk abin da za yi a yi. Akan anko, akan kayan sallah, akan hijabi, akan takalmi, akan jaka, ya ce kar ai kaza, a ce sai an yi. Wacce kake fita sai kin sa hijabi, wallahi ni da mayafi zan fita. Dan Allah, tsakanin sa hijabi ko sa mayafi gurin fita rikici a kansa, da kuma an gaya wa mijinki kina ta'allaka, kina alaka da wasu maza yana zargin ki, wanne fi girma? Amma Nana Aisha bata fita daga gidan ba sai da ta nemi izinin sa. Amma me yasa yau ake rigima tsakanin mace da namiji, ake sa'in sa akan abin da bai kai ɗaya cikin ɗarin wancan ba? Me yasa? To waɗancan ɗabi'u, waɗancan halaye na mace ta gari, wannan duk muna kawo waɗannan ne don suna na Aisha su ne iyayenmu. Idan muna maganar mata, su ne iyayenmu na farko, wanda daga gurinsu ya kamata mu dinga ɗosano ya ya kamata mu rayu, ya ya kamata mu gina gidajenmu, ya ya kamata mu mu'amalanci mazajenmu. Mun gane wannan? Abu na uku shine haƙuri, haƙuri akan halin da miji yake ciki na ƙuncin rayuwa, haƙuri akan talaucin miji, haƙuri akan munin halinsa ko kaushin ɗabi'arsa, shi ma alama ce ta mace ta gari.
Abin da ake nufi da haƙuri akan halin miji da kuma yanayin samun miji shine kada mijinki ya zama yana iya rabewa ko bambancewa tsakanin lokacin da kike nuna masa farin ciki a fuskarki, lokacin da yake da shi da lokacin da ba shi da shi. Daga ranar da idan mijinki ya zo da kuɗi a aljihunsa, fuskarki take walwala. Ran da ya zo kuma babu kuɗi, fuskarki take dunkulewa, take cijewa, ta murtukewa za ta cije shi. To ki tabbatar da cewa kin rasa wani ɓangare na sifofin mace ta gari. Ba haka mata na gari suke ba. Mace ta gari tana kasancewa ne tare da mijinta a halin akwai da halin babu, a halin lafiya da halin rashin lafiya, a halin farin ciki da a halin baƙin ciki. Fuskar ta gare shi ba ta sauyawa. Fuskar ta gare shi da ɗabi'a ta gare shi ba ta sauyawa, domin zamantakewar da auren ba a gina shi don wannan ba, ba a gina shi don kawai a ci abinci ba, ba a gina shi don haka ba. Shi yasa zaki ga Nana Aisha take ba mu labari, hadisin muttafaqun alai, tace sai su jera kwana uku a gidan manzo Allah sallama ba a dora girki ba, wata guda uku, wata uku ba a dabu abinci ba. Urwa imamaki ya ce to yar uwar mahaifiyata, da me kuke rayuwa? Tace wallahi muna shan dabino ne kawai da ruwa, in muka dan tauna dabino sai mu sha ruwa, shine abincin da za a ci wata uku a gidan Annabi. Amma ki je ki ji labarin yadda soyayya take gudana tsakaninsu. Amma wallahi wata ka kawo komai, ga kayan dafawa, ga gas, kawai matsalar baka kawo nama ba ko ba a siyo kifi ba, wallahi sai an ji kanku. Ko kuma wallahi sai ka fita ba za ta ci a da lafiya ba. Ka ɗauki kuɗi 500, 1000 ka bayar, yanzu wannan me za ta yi? Wannan duka duka yana sassaƙe wa mace kima a cikin zuciyar mijinta. Wallahi za ki ga wani in zai shiga gida sai ya kwashe abin da yake aljihunsa ya ba da ajiyarsa a waje kafin ya shiga cikin gida. Idan a gurinsa ke ta gari ce, wallahi ba zai haka ba. Ki gane, ki ji kina kishin kanki. Ban san ko kun gane ba. Gidan Annabi ake ba da labari a haka yake. Wata uku ba dora ba. Me baka kullum bai gaji ba, Allah ne. Mijinki ko mai kuɗi ne, in dai ya baki yau ya baki gobe, wallahi sai ya kosa. Kawai jurewa ake ai ta bayarwa din. Kana jin ibada kake, wani nauyi kake saukewa da Allah tabaraka wataala ya dora a wuyanka. Kuma ko kana da shi, ɗabi'a ce ta ɗan adam, in dai za a ce kawo, in dai za ka dinga kashewa, to za ka dinga jin ƙaiƙayi, kana jin damuwa. Haka Allah tabaraka wataala ya tsara. Za ki gane haka lokacin da wani ya ɗauki 100,000 ya baki kyauta, sai a ce kullum za ki dinga ɗauka kina ba 'ya'yanki kuɗin makaranta a ciki. Duk sanda kika zo kwamfani kin ce nan fa aka bani ɗan kuɗi, sai ni nake cira daga nawa ina ba yaran. Wannan daɗi ne yasa kika faɗa? To shi fa nasa kullum fa tun kan haifi yaran yake yi. Mun gane? So dole sai mun kasance tare da haƙuri da mazajenmu a cikin abin da ya shafi halin samunsu. Nana Aisha take ba mu labari dangane da shimfiɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta ce shimfiɗa kamar yanzu mu ce gado ko katifa ta kwancinsa. Fata ce aka je ma fata. Fata dai normal fata ta dabba. Kawai sai aka ɗinka ta sai ta zama uwa jaka. Sai aka ɗebo ganyen bishiya sai aka tusa a ciki. Kawai sai aka ajiye, shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke hawa ya kwanta. Wannan mata na garin da muka ba da misalin su suna na Zainab a irin wannan gidan, a wannan yanayin suka rayu. Ke koyo ki kalli gadonki, ki kalli katifa ki, ki kalli fulallukanki, ki kalli kujerinki da tibinki, ki kalla wata kila ma an zaki tafi unguwa a mota za a kai ki. Ƴaƴanki ma suna da mota, wasu ma suna da babur, kina da waya ta daddangwalawa, kina da kaza, kina da kaza. Amma wannan shugaban halitta kin ji shimfiɗarsa, kuma a haka matansa suka rayu tare da shi, ba su taɓa ƙorafi ba. Haka za ki zama, haka za ki zama. Bayan wannan akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Da Nana Fatima. Su ma idan ana ba da labarin masoya na hakika suna cikin wanda ake buga misali da su. Sayyidina Ali bai taɓa yi Nana Aisha, Nana Fatima kishiya ba. Saboda Nana Fatima ta kai dukkanin wata makura, kowace irin matuƙa da ake son mace ta gari ta kai ta. Ta kai macen da duk mace kamata ta mai da ita mudubi gurin koyar yaya kamata ta rayu tare da mijinta. Tana yin nika a gidanta, nikan dutse. Kanta ta fito mata a hannunta, hannunta ya zama yana tsagewa. Yau wata ko wallahi rigima take da mijinta akan wankin kaya kala biyu kala uku. Wani ma bi isa mata sama ta wanke mai kayansa ba. Nana Fatima ce wannan. Kowace aka faɗi Nana Fatima sai ta yi murmushi, sai ta ji kai ina ma ta zauna tare da Nana Fatima, ko share ƙofar gidanta ta dinga yi mata, ko ce fa ne ta dinga aikin ki kina yi. To wallahi nika take a gidanta, nika na barza hannunta take yin kanta. Sai wata rana ta ji labari ai babanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, an zo masa da bayi bayan an gama wani yaki. Sai ta ce wa Sayyidina Ali mijinta, ta ce bara in je in samu babana in ce da shi da Allah a cikin bayin nan da aka kawo ya bani guda ɗaya, ya bani guda ɗaya saboda wannan aikin da nake ya dinga taya ni. Da ta je sai ta samu Annabi baya nan, sai ta samu Nana Aisha sai ta gaya mata. Yau mata da yawa, mata da yawa idan ƴaƴan mazajensu suka zo wanda ba su suka haife su ba, suka kawo musu matsalar su akan ga wata matsala musamman abu za a ɗauka a bayar, wallahi ba su gaya masa ba. In ko za su faɗa masa sai sun faɗa masa da sigar da ba zai yi ba. Kaji wai wacce ce ta ruwai kaza kaza, kaji fa kai kaji sangarta tun a gurin baka labarin ta gama lalata abin ma gabaki ɗaya ma tukuna. Sai ta samu Nana Aisha sai ta gaya mata tace kin ji matsalar da muke ciki. Nana Aisha tace ki yi haƙuri in ya zo zan gaya masa. Annabi alaihi salam da ya zo sai Nana Aisha sai take gaya masa ce Fatima ta zo ga matsalar da ta kata. Annabi alaihi salam a wannan daren sai da ita ka ya je har gidan Nana Fatima ya rarrashe ta. Wannan shine idan mutum ya zo neman abu a gurinka in bai samu bai samu kalma mai daɗi. Annabi sallama ya ce an bani labarin buƙatar da ta kake gidana. Sai Annabi ya ce to bara in baki wani lazimi, wani zikiri wanda ya fi wannan wanda zai taya ki aikin da kika roƙa a gurina. Shine Annabi sallama ya bata zikiri subhanallah alhamdulillah Allahu akbar 33. Da amma fa Annabi sallama ya bata bawa a wasu lokuta da suka zo na gaba. Mun gane ba? Saboda haka wannan abin da nake son mu ɗauka a ciki shine yadda Nana Fatima take wannan aiki a gidan mijinta, amma ba ta taba korafi akan cewa tana aiki ba ko wani abu mai kama da haka. Akwai Salmanul Farisi da shi da Abu Darda, dukkaninsu sahabbai ne na Annabi. Wata ran Annabi sallama sai ya hada abota tsakaninsu, ya ce kai da kai kun zama ƴan uwa daga yau. Wannan tasa ya ɗauke shi a matsayin ɗan uwansa. Kawai da ya shiga gidan Abu Darda, Salmanul Farisi, sai ya ga matarsa Ummu Darda, yadda kika san me za a ce, yadda kika san wace bata da miji. Ya ganta mutabaddila, ya ganta babu kwalliya, babu ƙunshi, babu ado, babu komai, wanda zaki ce kin go gurin wata mata da take rayuwa tare da mijinta a gidanta. A'a, wannan abun sai ya daure wa Salmanul Farisi kai. Sai ya ce baiwar Allah, ya kike rayuwa haka uwa ba miji? Malam, amsar da ta bayar sai ta ce akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fid dunya. Dan Allah ki ji ladabi, ki ji kamala a cikin lafazinta. Tunda suka yi aure baya kusanta inda take ba. Shi da rana kullun azumi yake, da daddare kullun sallah yake, ba shi da lokacin ta kwata-kwata tsawon rayuwarsu. Amma bata taba kai kararsa gurin iyayenta ba, bata taba kai kararsa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bata taba kai kararsa gurin abokansa ba. Yau wata in kai wani abu da ita kan ka fita daga gidanka labarin ya riga ka zuwa gidanku. Kai a status ma kadai ta dora kamar mata 200 sun kalla. Har sai da abokinsa ya zo gidan ya ga ba daidai ba, ya tambaye ta ce me ya faru?
Ta ce ai abokinka Abu Darda shi duniya bata dame shi ba, wato ita ce duniyar ma gaba ɗaya. Ta ce amma duniya shi bata dame shi ba. To sannan ne fa Salman fa ya murza shi ba, sai da idawo da shi kan layi, idawo da shi kan daidai. Abinda za mu kalla a nan shine yadda take yin haƙuri, yadda ta yi haƙuri da halinsa a haka. Hindu yar gidan Bintu Utba, matar Muawiya ibn Abi Sufyan, mijinta mai kuɗi ne amma matsolo ne. Matsolo ne. Abin da yake bata na abinci baya isar ta ma kanta da 'ya'yanta, kuma mai kuɗi ne, amma bata masa almubazzaranci, bata rigima da shi. Abin da ya dame ta kawai sai ta zo sai ta samu Annabi alaihi salam, sai ta ce da shi ya Rasulullah, mijina matsolo ne, abin da yake ba mu na abinci baya isa ta, sai fa idan ni ce na buɗe store din na dan ɗibi wani abu na ƙara. Ta ce to wannan abin da nake sai nake jin a raina kaman ba daidai ba ne, shine na zo in nemi izinin hakan a gurin ka ya Annabi. Shin hakan da nake daidai ne? In ba daidai ba ne ba ma'ana menene? Za ta daina yi, za ta ci gaba da cin kaɗan ɗin ko da ba sa ƙoshi. Haka ta gaya masa. Annabi alaihi salam ya ce a babu komai, in dai abin da zai ishe ki ne kaɗai ke da iyalan naki, ki je ki ci, ki je ki ɗiba, ba ki da wata matsala. Wannan su ya kamata mu dinga kalla, su ya kamata mu dinga dubawa a cikin madubanmu. Amma yau akwai wacce take yin adashi da abincin gidan mijinta, wallahi kullum za ta ba da gwangwani ɗaya na shinkafa ko na wake, adashi ne. Wata daga kuɗin cefa ne take tsifara kaza. Ku dai kun san irin cuwacuwar da kuke da abubuwa, Allah ya yafe mu. Mun gane ba? To ko wala? To abubuwan suna da yawa kuma mala ya ce mun lokaci yayi. Zan kawo to abu na ƙarshe. Bari an kawo abu na ƙarshe. Abubuwan suna da yawa gaskiya. Daga cikin alama ko sifa ta mace ta gari shine da akwai shigar mutunci. Shigar mutunci, shiga ta kamala ga ya mace, alama ce da take nuna wacce ta gari ce. Idan uwa ce wannan uwa ce ta gari, idan ya ce wannan ya ce ta gari. Shiga kawai tana nuna haka. Akwai hadisai da afar da yawa da suke tabbatar da wannan. Daga ciki za mu kawo ƙarshe shine akwai hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 4106. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gidan Nana Fatima, zai ba ta kyautar wani bawa. Shine wancan bawan da nace da ku Annabi sallama ya bata. Zai ba ta kyautar wani bawa. To sai kasance Nana Fatima ta kasa samun nutsuwa gurin tsayuwarta, saboda mayafin da ta yafa a kanta ya kasa taba diddigen kafarta. Kafarta bai kasa tabawa, ta ƙi nutsuwa, ya sauka ƙasa duka kawai, amma bai rufe kafarta ba. Sai ta ƙi samun nutsuwa, sai ta jashi ta yi ƙasa, sai ta janyo ta yi sama, sai ya buɗe haka. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, kwantar da hankalinki Fatima, ai ba su kowa ne a nan ba, mutum biyu ne, daga mahaifinki kuma sai bawanki. Sannan ne ta samu nutsuwa. Wata rana na Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, ɗaya daga cikin ƴaƴan ƴar uwarta Hafsa binta Abdurrahman ibn Abi Bakar. Kun san Nana Aisha tana da ɗan uwa Abdurrahman. To ƴarsa Hafsa sai ta zo gurin Nana Aisha. Hadisin yana cikin Muwatta. Mayafinta shara-shara ne, shara-shara. Nana Aisha ba cewa ta je ki canja mayafin nan ba. Kun san ita Nana Aisha daga cikin abin da ta yi fice da shi akwai yi wa yara tarbiyya. Ita in dai ta ga yaro yayi ba daidai ba, tana rufe ido duk alakarta da shi sai ta daunar da shi akan daidai. Abin da ta yi shine sai ta karɓi wannan mayafin nata mai shara-shara, sai ta yayyaga shi, ta kyakketa shi, sai ta ɗauko mayafi mai kauri wanda yake satir cikinsa baya transparent, sai ta yafa mata shi, ta ce wannan zaki yafa. Haka ake. Yau ku ke zaki ɗauki kuɗinki ki siyo wa ƴarki mayafi mai shara-shara.
A gabanki yake za ta yi wannan shigar ko dan bikin sallah ko dan ana bikin aure. Ke za ki ce wannan ai bai, ke wannan ai bai fito, wannan ai bai yi kaza ba. Ke za ki ba ta style ɗin ma da za ta yi. Wannan ba daidai ba ne. Nana Aisha ta yaga mai share-sharen, ta ɗauko mai abin nan mai wanda ba a ganin cikinsa, ta yafa mata ce da wannan zaki amfani ta fita. Mafi muni shine zaki iya yin shigaki mai kyau, ki sa hijabinki, ki sa mayafinki mai kauri ko jallabiyarki, amma kuma zaki iya yin hoto babu mayafin. Wannan haɗari ne ba wai ƙarami ba. Idan kika yi shi hoton a gidan ke kina tunanin a gida kika yi, ko la'alla ma mijinki ne ma ya ɗauke ki, ko ɗanki ne ko ƙaninki ne, amma fa hoto ne za a iya ɗora shi a status, da waye da waye kuma za su gani a nan. Illar abin da ba a so wani ya gani ɗin ai. To za ka san kin yi hoto kin ɗora, to fa namiji akalla guda miliyan 5 za su iya kalla. Kuma namiji miliyan 5 zai iya kalla ko sama da haka. Kin ga wannan illa ce babba. Ba a magana idan biki ya zo dama. Kwalliyar da mace take mafi tsada a rayuwarta, wacce daga ranar ba ta ƙara yin kwalliya irinta, ba mijinta ne kaɗai ke kalla ba. Idan ana bikinki, za ki je gurin mai kwalliyar makeup, wata tana yin na 300,000, wata makeup ɗinta 400,000, wata 100,000, wata 60,000, ya danganta, wata na 10,000 ma tana yi, ya danganta da ƙarfin ita wacce za ta je a mata makeup ɗin. Wannan makeup ɗin da za ki je a miki, a ƙa'ida mijinki ne zai gan shi, amma a ranar za ki fito daga gurin gidan makeup ɗin kai tsaye sai gurin dinner, sai gurin event center kuma. Sai ki zo kujera ki zauna, ga mijin, ga abokansa, ga dangin miji, ga kaza, kuma ki fito kina rawa, ba mayafi, ba hijabi, ba sutura mai kyau. Wayannan abubuwan gabaki ɗaya su ne suka bi suka kwakwabe wa mata abin da ya shafi ɗabi'arsu ta nagarta. Wannan ta sa gabaki ɗaya gidaje suka sakwarkwace, wanda sakwarkwacewar gidaje sakamakon sakacin mata da watsar da nagartarsu ta kasancewarsu mataye nagari, wannan ya haifar da society, al'umma mara kyau. Wannan ta sa duk abubuwan da ake yi marasa kyau suke faruwa. Amma idan har mace za ta samar da al'imamu Malik ibn Anas, yana ƙarami mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ce ta masa tarbiya, ta raine shi. Yana ƙarami take ɗaura masa rawani, ta ɗauke shi ta kai shi makaranta, ta ce zo gurin Malam Rabi'a ka koyi ladabi da ɗabi'a, zo zauren malam wani ka koyi ilimi, ka koyi karatu. Mace ce ta yi wannan. Al'imamu Shafi'i bai fi shekara 11 ba ko 12 ya haddace Alƙur'ani. Mahaifiyarsa ita ce malamarsa ta farko, take ɗaukansa ta kai shi makarantu gurin malam wani da gurin malam wani, ya zama babban malami. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal shi ma mahaifiyarsa a hannunta yana shekara 10 ko 11 ya haddace Alƙur'ani. Ita ce malamarsa ta farko, ita take tashinsa cikin tsakar dare ta ce tashi kai sallah. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal. Al'imamu Bukhari a hannun mahaifiyarsa ya tashi ya zama babban malamin da duniya take amfana da shi. Al'imamu Bukhari da kuke ji ana faɗa. Ibn Hazmin Abu Muhammad shi ma a hannun mace ya tashi. Idan mata za su iya producing irin wayannan al'umma ɗin, me yasa namu ne yanzu ba za su yi ba? Kawai magana ce ta a koma a sake yin muraji'ar kai, mu duba abubuwan da muke yi a yau a matsayinmu na mata, sannan mu auna shi da abin da nagartattun matan da suka wuce a bayan suka yi. Abin da yake shine na kuskuren mu sai mu gyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gyara gabaki ɗaya, ya shirye mu gabaki ɗaya, gyara halayen mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An karanta wannan ko za ku fahimci ka. Rike wannan.